تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق فمن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina da kirari mara farko da ƙarshe da iyaka sun tabbata bisa Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinmu. Muna gode masa da neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa subhanahu wa ta'ala. Salati da ɗaukaka bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Allah cikin ikonsa ya ƙaddara mun haɗu a cikin wannan jiha tamu ta Kebbi State, a kuma cikin wato wannan birni, a wannan babban masallaci na Juma'a da ke bakin titin daura da junction na Aleru Quarters, Gwadangwaji. Gwadangwaji? Haka ne? Gwadangwaji.
Gwadangwaji.
Gwadangwaji. Gwadangwaji. A Amma ja aka sa a ƙarshe. Ko dai ba a rubuta dai ba?
Gwadon Gwaji, eh, ji yake.
Eh, Gwadon Gwaji.
Eh,
To me yasa aka sa ga Gwadon? 6 ga watan 7, 2026. Allah cikin ikonsa ya kaddara mun shigo cikin wannan jiha, a cikin wannan babban birni, domin amsa kira da mai girma gwamna ya gayyace mu domin saka angwaye 300 a cikin lalle. Za a aurar da angwaye da amare guda 300. Dalilin da yasa gwamna ya gayyace mu kenan, mu shaida, mu kuma yi nasiha ga angwaye su riƙe amare, ko mu yi nasiha ga amare su riƙe angwaye, domin su zama hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Maza su zama tufafinsu ga matansu, mata su zama tufafi ga mazansu. Sakamakon amsa wannan kira, ina fata wasu daga cikin angwaye ma suna nan gurin. Ba ango ko ɗaya nan? Kai kana ciki? Ba ango ko ɗaya nan? Allah, akwai sauran aiki a gaba. Saboda haka wannan shiri na mai girma gwamna, muna fata Allah ya saka masa da alheri. Shi muka amsa domin halarci wannan babban taro. Da kuma kamar yadda kuka ji daga abokan tafiya ta Dr. Aliyu Rashid a Makarfi, Zaria, Kaduna, Kano. Don suna kan boda ne, shi yasa an rasa a Kano suke ko a Kaduna suke. Da kuma Dr. Mujahideen, Dr. Aminuddin, wanda shine mataimakin babban kwamanda na hukumar Hizba ta jihar Kano. Duka operation ɗin da kuka ga ana yi na Hizba, ƙarƙashin ofishinsa ake. Muna fata Allah ya saka mu da alheri. Abin da na so da yake ko rubuta nasiha, sai na so mu ɗauki aya ta 36 a cikin Suratun Nisa, wacce malamai suke kiranta ayatul huquqil ashara. Ayatul huquqi al ashara, wata aya da take magana akan wasu muhimman haƙoƙi guda 10 da ya kamata a ce musulmi ya kiyaye, ya fahimta, ya tsare, ya gane, ya aiki, ya yada, ya karantar da waɗannan saƙonni guda 10, wanda wannan aya ƙwaya ɗaya kacal a cikin ayoyi 6,036 a cikin Alƙur'ani tana ɗauke da saƙonni guda 10. Waɗannan saƙonni guda 10 a taƙaice sun shafi ɓangarori guda huɗu ko guda biyar da suke da mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Akwai ɓangaren aƙida da tauhidi da imani, wanda su ne tushe na ɗan adam. Idan baka da aƙida mai inganci, baka da tauhidi tabbatacce, baka da imani tabbatacce, to kana cikin garari, kana cikin matsala, kuma kana cikin makekiyar asara, wacce in baka getta ba za ka iya yin asarar duniya, kai asarar lahira. Saƙo na biyu shine ibada. A cikin wannan aya akwai magana akan ibada, ya za mu aiwatar da ibada mai inganci, mai tsari, karɓaɓɓiya, wacce ta tabbata a cikin littafin Allah, ta tabbata a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na uku shine mu'amala, mu'amala tsakanin mu da mutane, mu'amala tsakanin mu da ɓangarori daban-daban da ya shafi rayuwa ta yau da gobe, domin wannan mu'amalar ita ce juzu'i ɗaya daga cikin juzu'i guda huɗu na addinin Musulunci. Sannan abu na huɗu shine al-akhlaq, ko yadda al'adu da ɗabi'u masu kyau ga musulmi. Musulmi ana son tunda ya ce ana Muslim, ana Muslim, to wannan sunan shine title ɗinka, wannan shine sign ɗinka, wannan shine darajarka da kace ni musulmi ne, wa ana minal muslimin, wa ana awwalul muslimin, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, la tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan musuluncin da ka amsa, to wannan musuluncin shi ya wajabta maka aƙidarka ta zama mai kyau, ibadarka ta zama mai kyau, halayenka zama mai kyau, ɗabi'o'inka su zama mai kyau. Waɗannan ɓangarori guda huɗu, kowanne aka samu tawaya a ciki, to musuluncinka bai cika ba. Idan ɗabi'o'inka da halayenka da mu'amalarka ba ta da kyau, ibadarka ba ta da kyau, aƙidarka ba ta da kyau, to baka cika musuluncin da Allah Ta'ala ya saukar ba, wanda kuma da shi zai maka tsira ranar alkiyama. Da haka ƴan uwa, babban arzikinmu shine musulunci.
Babban arzikinmu da Allah ya ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban arzikinmu da Allah ta'ala sauka mana da Alƙur'ani, muka zama mu al'ummar manzon Allah ne, mu al'ummar Alƙur'ani ne, mu al'ummar musulunci ne. Wannan babban arziki ne da ya kamata wato mu ji daɗi da shi, mai farin ciki, mu gode wa Allah da ya mu musulmi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka Allah rama zai karanta mana wannan aya ta 36 a cikin Suratul Nisa. Kuma na fata kowa ya je gida duba mushafi, ya kalli wannan aya da kyau, ya auna shi kansa da sakonnin da wannan aya take ɗauke da su guda 10, ya ga cewa a ina yake da rauni, a ina ne ya samu kasawa ko ya samu gazawa ko ya kasa cikawa ko ya kasa aikatawa, domin ya ƙoƙari ya cike abin da wannan aya take ɗauke da shi na saƙonni guda 10, wanda farkon ayat Allah ta'ala ce: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ya buɗe ta da umarni: wa abudullaha, ku bauta wa Allah. Kiran farko da wannan aya ta shine ku bauta wa Allah. Ana kiran mu da mazanmu da matanmu da manyanmu da yaranmu, dukanmu duniya ga baki ɗaya, mu aje komai mu zo mu bauta wa Allah ta'ala shi kaɗai. Wannan bauta da wannan aya ta kira a yi tana da rukuni guda huɗu. Rukunin farko, al'abdu, shi wanda zai aiwatar da bautar. Wanda zai yi bauta ga Allah sunansa abdu. Wanda za a bauta wa al-ma'budu shine Allah ta'ala, abin bauta da gaskiya. Sannan akwai al'ibadatu, wato ita ibadar da za a wa Allah bauta da ita. Sannan akwai at-ta'abbudu, aiwatar da wannan bautar ga Allah. Sun ba samu waɗannan abubuwan guda huɗu ba, ibada ba za ta aikatu ba. Al'abdu, al-ma'budu, al'ibadatu, at-ta'abbud. Al'abdu shine mutumin da ya gamsu, ya yadda, ya amince zai bauta wa Allah ibada shar'iyya. Ko ka yadda ba za ka bauta Allah ba, sunanka dai bawa, ba da bawa kauni. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Babu wani halitta a duniyar nan face sai ya zama bawa ne, tsantsan bawa ne ga Allah. Saboda wannan bautar daraja ce, a ce maka bawan Allah, a ce maka bawan Allah babbar daraja ce. Shi yasa mai yin bauta ga Allah ake kiransa abdu. Wa ibadur rahmanil lazina yamshuna ala al-ardi haunan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Allah ta'ala yana kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana kiransa abd. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillah anzala ala abdihi alkitaba, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi wa annahu lamma qama abdullahi alaysa Allahu bi abdihi fa auha ila abdihi ma auha annahu lamma qama abdullahi yad'uhu. Saboda haka ibadan nan ita ce babbar daraja tsantsa da ake auna darajar mutum da ita, shine abd, mai bauta ga Allah. Sannan na biyu, Allah zai ce wa annaba: ni'mal abdu innahu awwab, wa zkur ibadana, ku ambaci bayina, wa ibadur rahman, ku ambaci bayin Allah ar-rahman. Saboda haka babban daraja ce a ce maka bawan Allah. To bawa shine mai yin bauta. To wa za a bautawa? Al-ma'bud shine Allah ta'ala. Ba a bauta ga kowa sai Allah ta'ala shi kadai. Ba a bauta wa mutum komai darajarsa, ba a bauta wa mala'ika, ba a bauta wa aljanu, ba a bauta wa sama ko ƙasa ko ruwa ko tudu ko tsirrai. Duka waɗannan bayan Allah ne. Duk abin da ka gani a duniyar nan sunansa bawan Allah. Daga Allah sai bayinsa, babu na uku. Saboda haka wannan shine abu na biyu. Al-ibadatu shine aiwatar da wannan ibadar. Wannan ibada da mutum ya gamsu zai yi, to ya aiwatar da ita ga Allah ta'ala shi kadai, shine ibada. Al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al az-zahirati wal batina. Ita ibada ta ƙunshi duk wani abu da Allah yake so a aikata, duk wani abu da Allah yake so a yi.
Sai dai ibada wacce muke yi yau da gobe ta kasu kashi biyar. Akwai ibada kalbiya, ibadar da a zuci ake yin ta, kamar wacce? Wace ibada ce a cikin zuciya ake yin ta? Imani, ikhlasi, taqwa, tawakkuli. Na ibada ce da a zuci ake gina ta. Ka bauta Allah da me? Da zuciyarka. Yasa ake kiranta ibada qalbiyya, ibadar zuciya. Sannan akwai ibada qauliyya, ibadar da da baki ake yin ta, kamar me? Kamar karatun Qur'ani, kamar tasbihi, kamar tahmidi, kamar hailala, ko kamar zikiri, kamar salatin Annabi, kamar istighfari, ko kamar wa'azi, ko alkalimatu tayyiba sadaka, faɗan kalma mai kyau ko mai daɗi, wa'azi, karantarwa, jan hankali, faɗakarwa, ko duka wannan yana cikin ibada ƙauliya. Ibada ce amma da fatan baki ake yin ta. Sannan na uku akwai ibada badaniya, ibada da ita kuma da gangan jiki ake yin ta. Ita ibada ce amma da gangan jiki ake, kamar me? Kamar tsayuwa, kamar ruku'u, kamar sujjada, kamar karkaɗa hannu a tahiyar ɗan yatsa, kamar zama, ko kamar dawafi, kamar sa'ayi. Duk wannan da gangan jiki ake. Kana sa'ayi da jikinka, kana dawafi, kamar jifa, ka jefa da hannunka, kaga jifan shedan, ka jefa da hannunka, kaga ibada ce badaniya. Kamar azumi, kaga ibada ce badaniya, saboda gangan jiki ne, ba a ci, ba a sha, ba a saduwa da iyali, ba a kaza, ba a kaza, tare da niyya da sharuɗan azumi. Kaga wannan ya zama ibada ce ita ma badaniya. Haka mun samu ibada kalbiya, mun samu ibada ƙauliya, mun samu ibada badaniya, sai kuma ibada maliya. Ibada ce amma kuɗi ake so ka bashi ne ibadar, kamar zakka, kamar waƙafi, kamar sadaka, kamar me, wasiya, kamar me, hadiya, kamar kyauta, kamar ibada da ake da kuɗi, kamar ciyar da iyali, ko duk wannan ibada ce amma kuɗi za ka bayar shine ka bauta Allah. So akwai kuma ibada ce murakkaba minal qawli, murakkaba minal badani wal qawli wal mali, kamar aikin haji. A aikin haji akwai waɗannan: akwai niyya, a zuciya ake yi, ta aikin haji ce. Akwai ɗawafi, da gangan jiki ake yi. Akwai labbaika Allahumma labbaika, da baki ake. Akwai biyan kuɗin kujera miliyan 8, da aljihu ake yi. Kaga ta zamo badaniya, ƙauliya, maliya, a kalbiya an yi niyya, badaniya an yi ɗawafi, an yi sa'ayi, ƙauliya an yi talbiya, maliya an fidda kuɗi. Na kun ga ta tattaro waɗannan. To duk ibada da zaka bauta Allah, an ka ɗauki rukunan musulunci guda biyar ka jefa su a cikin nan, zaka ga sun tashi. Tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wace ibada ce? Ƙauliya ce. Sannan kuma sallah badaniya ce, zakka badaniya ce. Zakka badaniya ce, maliya ce. Azumi Badaniya ce.
Badaniya.
Aikin haji
Maliya.
Maliya, ƙauliya, badaniya a ƙarshe. Da kun ga duk nau'ikan Allah na akan ka mana ibada saboda mu ji sauƙi. Sannan akwai ibadar da ba ta da lokaci, kullum kana cikin yin ta, kullum ba a yanke ta, kullum a cikin da kake, kamar wai imani. Akwai ibadar da sau biyar ake yin ta a kullum, wace ce? Sallah. Akwai ibadar da shekara-shekara ake yin ta a wata sau ɗaya. Akwai ibadar da sai kana da kuɗi za ka yi ta a shekara sau ɗaya. Akwai ibadar da sau ɗaya za ka yi ta a rayuwarka, in kai sau ɗaya ka sauke nauyi. Haji. Allahu akbar. Wannan su ne dangogin ibada. At-ta'abbud shine a tashi a aiwatar da ibadar. In an kira sallah, ka bar abin da kake, ka tafi kai alwala, ka tafi masallaci. In ka samu kuɗi, ka fidda zakka, in ya kai nisabi, mallakinka ne, ya shekara. In aikin haji ya zo, ka tafi kai aikin haji. In Ramadana ya zo, ka yi azumi. Waɗannan su ake kira at-ta'abbud, huwa fi'ilul ibada, ka aiwatar da ibadar tare da kudirce hubban wa ta'aziman wa khawfan wa raja'an. Kana son Allah, shi yasa kake bauta masa. Kana girmama Allah, shi yasa kake bauta masa. Kana kwaɗayin Allah ya saka a aljanna, shi yasa kake bauta masa. Kana kwaɗayin Allah ya tsare ka daga wuta.
Kana tsoron kakka shiga wuta kake bauta Allah. Waɗannan su ake kira dawafi'ul ibada. Abin da ke tunkuɗa ka yi ibada shine kwaɗayi da tsoro da girmamawa da kuma ƙauna. Wanda muke bauta wa ɗinnan, lalle Allah muna ƙaunarsa. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Muna girmama Allah, wa kabbirhu takbira. Muna kwaɗayin rahamarsa, muna tsoron azabarsa. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Kana kwaɗayi, kana tsoro. Me kake kwaɗayi? Aljanna. Me kake tsoro? Wuta. Kana ganin girman Allah, shi yasa kake bauta mu. Kana san Allah hubban wa ta'ziman, khawfan wa raja'an. Waɗannan su ake kira dawafi. To sai Allah ya ce wala tushriku bihi shay'a, kakku yi Allah shirka. Wanda ya shirka Allah ba zai yafe masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya ga yafewa in an masa shirka. Duk wanda ya mutu yana shirka zai shiga wuta, zai dawwama har abada. Wanda ya shirka yayi asara guda bakwai. Asara ta farko shine in baka tuba ba, in ka mutu kana mushriki, to ba za a yi maka sallah ba, ba za a binne ka a makabartan musulmi ba, ba za a raba gadon ka ba, matanka ba za su yi takaba ba, ba za a zartar da wasiyarka ba, ba za a yi maka addu'a ba, ba za ka shiga aljanna ba, kuma har abada an ka shiga wuta ba za ka fito ba. Allah tsare mu da shirka. Shi yasa Allah ya ce ka a shirka. To menene shirka? Haɗa Allah da wani a gurin bauta. Bauta ta Allah ce shi kaɗai. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi. Ka ce da sallata, duk sallar da nake, azhar, asar, magriba, isha, asuba, sallar jam'i, sallar roƙon ruwa, sallar tafiya, sallar zaman gida, sallar dare, sallar duha, sallar istikhara, duk wata sallah da addu'a duka ga Allah kaɗai nake yin sa. Wa nusuki, yanka na duka, in zan yanka dabba zan ce bismillah, ba zan kira sunan shedan ko aljani ko ne tsafi, ba na yi. Salati wa mahayaya, wa rayuwa ta gaba ɗaya, wa mamati, da mutuwa ta gaba ɗaya, lillahi rabbil alamin, ga Allah mahaliccin talikai. Waye Allah? La sharika lah, wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Haka wannan shine kakkan shirka. Abu na uku, wa bil walidaini ihsana, ka kyautata wa babanka, ka kyautata wa babarka. Jama'a, kowa ya duba alakarsa da Allah, in ta yi kyau, to alaka ta biyu mai mahimmanci shine ka kyautata alakarka da iyayenka. Gaskiya, in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko mana, mun fi son sa fiye da kowa, fiye da komai. Babu wani mutum mai daraja a duniya kamar babanka. Idan ka saba babanka, ko ka wulaƙanta babanka, ko ka tozarta babanka, ko ka ci mutuncin babanka, ko ka sa shi kuka, ko ka sa shi bakin ciki, ko ka sa shi tsaki, ko ka bata masa rai, ko ka taya masa da hankali, ko ka jawo masa zagi, ko ka jawo masa asara, ko ka jawo masa musifa, ko ka jawo masa tashin hankali, ko hana shi kwanciyar hankali, ko ka sa shi cikin damuwa, in kai masa waɗannan abubuwan guda 15, duka 'ya'yanka sai sun maka. Ai babanka ya gama da kai, ba abin da za ka yi ka sallame shi, dan shi ya auro babanka. Da ba dan ya auri babanka ba, da tana na budurwa yanzu, ko tana na yanzu a bazawara. Babbar rufe asirin da ya shine da ya auro babanka. Ita kuma babanka tana da haƙƙin ummuka, ummuka, ummuka. Menene ma'anan ummuka? Ɗaukan ciki, ummuka haihuwa, ummuka shayarwa. Waɗannan uku uwa ce kaɗai take yin su. Malam, a cikin tafa ka zauna, tsakanin hanci da waye nan ka shiga ka zauna, a nan ka dinga girma, ana halittarka, ai ma hanci, ai ma baki, ai maka ƙofofi guda tara, ƙofar ido biyu, ƙofar hanci biyu, ƙofar baki ɗaya, amma mai kwaba sama da ƙasa, ai maka ƙofar kunnuwa guda biyu, ai maka dubura, ai maka gaba. A shiga ciki a ƙera ka, ai maka hanta, ai maka saifa, ai maka ƙoda, ai maka huhu, ai maka hanci, a zuba ƙashi, a sa nama, a sa jijiyoyi, a sa fata, a sa gashi, a busa maka rai, duk kana cikinta. Ka dinga wasa a cikin ruwa, in ta ci abinci sai a tace a baka ka ci, in ta shayar sai a tace a baka ka sha. Ta tashi da kyar, ta zauna da kyar, wata ba ta son ƙanshin turare, wata ba ta son ƙanshin miya, wata sai ta dinga cin son warin kashi, wata ta dinga cin ƙasa, wata ta je bakin masai tana shaƙan masai saboda ciwon ciki, saboda wahalar da kake mata. Ɗabi'a ta canza, ta tsattar da yau saboda kana cikinta. Ka zauna wata 9, ta sha wahalar zamanka a wata 9, ta zo haihuwarka, ko ka mutu, ko ta mutu, ko ku mutu, ko ku yi rai. Ka buɗa ta, ka buɗa ta, ka fito.
Tana ihu za ka fito, amma da ka fito sai ta fara dariya. Sannan sai kuma nonunanta sai su cika. Kai ka san ina wannan nonon aka samo shi? Kai dai ka san ba jarkar nono a ciki. Daga ina nonon nan yake? Min bayni farsin wa damin labanin khalisan sa'igan lisharibi. Daga jikin namanta da jijiyoyinta da ɓargonta da jikinta Allah yake tato maka madara kake sha. Kai wata 24 kana sha mata nono. Yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Ka dinga sha. Wata kaga jiki idan ta ya tsomo tsomo, ta bushe, ta rame, ka shanye ta, ka tsotse ta, ka cinye ta. Kai amai, kai tumbuɗi, kai kumallo, ka hana ta, kai mata kukan dare. In kana ciwo ba san ina yake ciwo ba. In kanka na ciwo kai kuka, idan ka na ciwo kai kuka, hancin ka na ciwo kai kuka, cikin ka na ciwo kai. Na ga uwar da ɗanta yana fidda majina, ta sa bakinta ta tsotso majinar ta zubar. Hancinka ya toshe, ta sa bakinta ta tsotso majinar ta tofar. Yanzu kai ka yadda ka bar duniyan nan a ce mahaifiyarka tana cikin tashin hankali? Ka yadda ka bar duniyan nan a ce babarka tana cikin waɗanda ba sa amfanar ka? Ka yadda ka bar duniyan nan ka bari wani mutum ko wata mata ko wani ɗan uwa ko dangi ko abokai ko aiki ko karatu ko ilimi ko sarauta ko mulki ko siyasa ta sa ka wulaƙanta mahaifiyarka, bata ji daɗin rayuwarka ba, baka faranta mata, baka kyautata mata ba? Ai duk bala'in duniyar nan sai ka haɗu da shi. Komai ka shiga ba zai albarka ba. Ko zaɓe ka tsaya sai ka faɗi, ko bar kake sai an ci kulab ɗin, ko neman kuɗi kake wallahi sai an duk abin da sai ka nufo raga, wallahi sai ka ga ɗin ta yi sama saboda alhakin uwa. Suna gaba ɗaya Allah kwashe ma albarka zai, tsine ma albarka zai, kwashe ma albarka zai, ɗebe maka albarka zai. Saboda haka yasa ya ce wabil walidaini ihsana, ahsinu ila alwalidaini ihsana, ya kawo shi a matsayin masdar. Saboda haka iyaye a kula da su, shine wasiyar Allah. Bayan ya ce ai tauhidi, ya hana shirka, sai ya ce iyaye, sai ya ce wa bizil qurba, a dawo zumunta. Zumunta yanzu ta zama sai me zaka karɓo ko me zaka kawo. Wallahi haka ake zumunta yanzu. In ka je zumunta sau biyu sau uku baka ba da wani abu ba, to ba za a ƙara zumunta da kai ba. Da haka zumunta ta zama me zaka karɓo ko me zaka kawo. Tunda ta zama me za a kawo, me za a karɓo, sai abubuwa suka yi rauni. ‘Yan ƙauye sun daina zumunta da ‘yan birni, ‘yan birni sun daina zumunta da ‘yan ƙauye. Wanda ya kuɗi ko ya arziki ko ya sarauta ko ya ilimi ko ya samu title ko ya samu babban mukami, ya ma daina zuwa ƙauyensu, ya ma daina zuwa garinsu, ya ma daina zuwa unguwarsu, ya daina hulɗa da dangin uwa da dangin uba da shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai. Wai ya yi arziki kada ‘yan uwansa su ci, ya tafi bariki ‘yan iska su cinye, ya watsar da ‘yan uwansa. Saboda haka Allah ya ce wa bizil qurba, ku kula da dangi na kusa, ma'abota kusanci, dangin uwa, dangin uba, shaƙiƙai, li'abbai, li'ummai, kakanni. Duk ƙabilar da ka fito ba da ka koma kai takama da su, ka riƙe su, ka kyautata musu, su ci arzikinka, su ci karatunka, su ci abin da Allah ya baka. Wal yatama, Allah ya ce ka kumanta da marayu. Kaga maraya wanda ya rasa uwarsa, wanda ya rasa ubansa, wanda ya rasa uwarsa da ubansa, marayu uku ne. Wanda ya fi tsanani a ce ba ka da uwa da uba, duk sun mutu kana ƙanana, duk sun mutu kana ƙarami. Waɗannan maraya abin tausayi ne. Yadda Allah ya ce a tausaya ma iyaye, sai ya ce a tausaya ma ƴaƴansu in sun mutu sun ba su. Wanda ya riƙe maraya ko kyautata wa maraya ko ya ji kan maraya ko ya taimaki maraya ko ya agaza masa ko ya ilmantar da shi ko ya tausasa masa, Allah ta'ala zai yaye masa damuwar duniya da lahira. In kana son ka karya maƙiyanka, ka toshe bakin mai baki da tsafin mai tsafi da sihirin mai sihiri da makirci mai makirci, ka ɗauki maraya je ka kai su makaranta. Idan suna cin abincinka, suna sa uniform ɗinka, suna karatu da littafinka, kana biya musu kuɗin makaranta, waɗannan zai maka kibiyoyi guda biyu da za su dinga maka garkuwa daga sharrin makiya. Aturidu atuhibbu an yalina qalbuk wa tudriku hajatak, irhamil yatima wamsah ra'sa yalin qalbuk wa tudrik hajatak. Annabi sai ce kana son zuciyarka ta laushi, buƙatar ka ta biya, to ka ji tausayin maraya. In ka ji tausayin maraya, ka ci da shi abincinka, ka kyautata masa, ka ja shi a jiki, ka mai da shi kamar mai uba, zuciyarka za ta yi laushi, buƙatar ka za ta biya.
Zaka sai kai ta dawafi, kai ta addu'a, kai ta salati, kai ta istighfari, ka ga bukatun ka sun ki zuwa, ashe Allah so yake ka ɗau maraya. Daka wannan yana cikin hanyoyi da yake kawo mana sauƙi. Wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin. Allah ya ce ka amanta da talakawa. Miskini shine wanda yana da abin da ba zai ishe shi ba. Duk wanda ya mallaki miliyan 1 miskini ne. Duk mai miliyan 2 miskini ne. Duk mai miliyan 10 miskini ne. Duk mai miliyan 10 miskini ne zuwa ƙasa. Yadda za ka gane miskini, ai sau ɗaya ake zakka a shekara. To idan ka zauna a gida baka je kasuwa ba, ka sa miliyan 10 a gaba da 'ya'yanka biyu, da kai matanka biyu, 'ya'yanka biyar, kana da gida, kana kaza, za ka cinye ta ko ba ka cinye ta ba? To ai shine matsalar. Ashe ka gan kana fita kasuwa dan wannan miliyan 10 ta riƙe ka, har yanzu kai sunanka miskini. Shine wanda yake da abin da ba zai ishe shi ba. Fakiri kuwa, Allah ya raba mu da faƙaru. Shi fakiri shine wanda abin da zai ciyo ma ba shi da shi. Qutu yaumin. In ya sace to sai ya nemi na gobe. In ya ci gobe sai ya nemi na jibi. Kai wani saboda fakarunsa ma ya kai in kace kawo kawo kwanan ka a zuba ma abinci, sai dai ya miƙo tafin hannunsa. Kwanan ma ba shi da shi. Shi yasa annabi yake neman tsari da faƙaru, amma bai nemi tsari da miskini ba. Yace Allahumma hayyini miskinan wa amitni miskinan wa hshurni fi zumratil masakin. Wannan Albani ya inganta wannan hadisi. Allah ka raya ni cikin talaka, ka gabe ni hubbal as'aluka hubbal masakin. Allah ka sa mun san talakawa. Amma faqar ya ce Allahumma na'udhu bika minal kufri wal faqr. Ina neman tsarinka da kufur da faqr. Ka raba ni da kufuru da faqaru. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa wato dole a tausaya ma miskinai. Wal masakin wal jari zul qurba, ko jari zul qurba wal jari junub. Maƙota akwai mara kusa, musulmi ne maƙocinka, maƙocinka ɗan uwanka, maƙocinka kirista, maƙocinka ba yahude, maƙocinka ba maguje. Maƙotaka ta haɗa ku ko a siyasa, ko a makaranta, ko a gurin aiki, ko a gida, ko a unguwa, ko a masana'anta, ko a gurin karatu, ba wanda ba mu haɗuwa da su. In dai kana aikin gwamnati, za ka haɗu da bamaguje, za ka haɗu da kirista, za ka haɗu da har pagan ma ka haɗu da shi, saboda mu'amala ce ta haɗa ku. Haka nan za ka tarar wata ran a cikin danginka ne ake samun kirista, ko a samu bamagujen, ko bayahudan, ko pagan ɗin, kuma ba yadda za ka yi. Haka wata ran za ka samu a garinku, ko a ƙabilarku, ko a yankinku, ko inda ka fito a samu irin waɗannan. To duk waɗannan gabaki ɗaya Allah ya ce to ga yadda za a yi mu'amala da su. Wal jari dhil qurba wal jari junub. Da haka malamai suka ce maƙota iri uku ne. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Ba shi da imani, ba shi da imani, ba shi da imani. Aka cewa, ya ce wanda maƙocinsa bai amince wa cutarwarsa. Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya da maƙoci, sai da na ji tsoron ma cewa za a sa maƙoci cikin, ko sai da na za a sa shi masu cin gado. Ya muke maƙotaka yau? Ya maƙotaka take a tsakaninmu a kasuwa? So kake dan uwanka jarinsa ya karye a ɗaga rumfarsa ka siya. So kake dan uwanka ya sayar da gidansa ka siya. So kake ya sayar da mashin ɗinsa ka siya. Na? To, so kake maƙocinka ya saki matarsa ka aura. Hakan in maƙocinka ya ci gaba, baƙin ciki kake. In ya ci gaba, hassada kake. Wani da ka sai inji a unguwa ya ce ka da mutanen unguwa. Da kayi mota su ce kana haske su da fitila. In ka sa inji su ce suna jin ƙara. In ka sa fitila su ce kana kashe musu ido. In gidanka ya sama su ce kana an gazo musu da ruwa cikin gida. In ka yi taga su ce kana leƙa musu iyali. In ka yi burtsatse su ce ka janye musu ruwan unguwa. Ka rasa da aka saka, in ka tashi ka ce sun ka guji talakawa. Yasa wani sai koma GRA tunda kun kore shi. In kai arziki a cikin yan uwa su saka gaba. Duk wanda ya haihu kai za ka yi suna, in zai aure kai za ka yi sadaki, in kuɗin hayarsa sun ƙare kai za ka biya, in rigarsa ta yage kai za ka biya, in sallah ta zo kai za ka yi masa rago, in azumi ya zo kai za ka ba shi suga, da kuma in ya tashi ya zage ka. Ruwa yadda za ka yi. In ka bashi da yawa ya ce mugu, sun fi haka yawa. In ka bashi kaɗan ya ce ya kamata ya ƙara mu. Wal jari zul qurba wal jari junub was sahibu bil janb. Da kuma abokinka da ke manne da kai, aka ce matarka, in ji Kurtubi, matarka tana ciki.
Idan ka je kai wata unguwa ko wata kabila ko wani gari, ka ɗauko musu ya, ka raba ta da gidansu da danginsu, ka raba su da garinsu da ƙabilarsu da inda ta fito da inda ta saba da inda aka santa da iyayenta, ka kawo ta gidanka ka aje, to kai ne babanta, kai ne babanta, kai ne danginta, kai ne ƴan uwanta, kai ne farin cikinta, kai ne jin daɗinta, kai ne alfaharinta. Amma sai mutum ya ɗauko mace daga garinsu, daga gidansu, daga ƙabilarsu, daga yankinsu, daga unguwarsu, ya zo yana mata azaba, yana zaginta, yana cin mutuncinta, yana ɗaure mata fuska, yana wulaƙanta ta, ta yi sallama ya ƙi amsawa, ya yi sallama ta ƙi amsa. Wannan Allah bai yadda ba. Duk wanda ya san yana munana mu'amala da matarsa ya je ya gyara, saboda za ka ba da ‘yarka. Na taɓa yin addu'a na ce, ya Allah, yadda muke riƙe ‘ya'yan wasu ka sa a riƙe namu. Ya ce amin. Inda kana riƙe ‘yan wani da kyau, kai ma wani zai zo ɗauki ‘yarka. Ka ce Allah, yadda na riƙe ‘yarsa ka sa a riƙe ‘yata haka. In kana jibgata a jibgita ka, in kana makata a makita ka, in kana barinta da yunwa a batta ka da yunwa, in kana barinta da ƙishirwa a batta ka da ƙishirwa, in ka kuntata mata, ka ɗaure mata fuska, ka haɗe mata fuska, ka yi kaza, ita ma a yi ma ‘yarka. Za ka so? Ba za ka so a yi wa ‘yarka. To ya za ka ɗauko ‘yar wani kai mata haka? Wa sahibu bil janbi ya haɗa kuma ma'abocinka na kwiɓinka na jikinka, ɗan uwanka, ma'aikacinka, wanda kuke kusa kuke aiki tare, babban abokinka na kusa da kai, duk sun shiga ciki. Wa ibn sabil, kun ga nan duk ibn sabili ne, amma ibn sabili kala biyu ne. Akwai ibn sabili mai capacity. Kaga ibn sabil, ka taho daga wani gari, ka sauka a wani gari, don kana da masauki, kana da abinci, kana da mota, a kawo maka kaji, a kawo maka kifi, a kawo maka fura, a kawo maka tuwo, a kawo maka zogale, a kawo maka kunu, a kawo maka ruwan sha, a kawo maka lemo, a kawo maka soɓo, a kawo maka lamurje, a kawo maka jinja, a kawo maka shayi, a kawo maka kaza. Ai wannan ibn sabili mai capacity. Amma ka sauka a gari baka da masauki, baka da kuɗi a jikinka, ko baka san kowa ba, kuma ka tashi za ka yi bara a ce haka suke. Ka zauna ana ci kai mai kaka da Allah tashi, amma ihu a ce ku riƙe shi ko ɓarayin yara ne. Kai mala, Allah ka raba mu je garin da ba a samu ba ko ba mu da kuɗi. La haula wala quwwata illa billah. Kai, Allah da tausayi yake. Allah sai da ya ce ku taimaka wa baƙon da ya sauka a gari bai san kowa ba, ku taimaka baƙon da ya sauka a gari bai da masauki, ku taimaka baƙon da ya sauka a gari kuɗinsa sun ƙare ko an masa sata. Yanzu wani da ya sauka a wani gari gaba ɗaya wani ya sure jakarsa ya ɗora a kawai zai raka shi gida, sai ya gaba da jakar, kuma komai yana cikin jakar, ATM ɗinsa, wayarsa, kayansa, ‘yan takardunsa, duk mutumin nan ya tafi da su. Ya tsaya ya ga gabas zai yi ko yamma ko kudu ko arewa ko sama ko ƙasa. Kai, akwai ciwo ba. Ka je kai bara, wani ya ce to ai riga sama da gani mai kyau ce, ya cire riga isiyan mana. Sani malami ya taɓa zuwa wani gari wa'azi, yana sauka aka yi masa sata. To kuma bai isa inda zai je ba, sai ya tsaya a wani masallaci ya sallah. Da aka yi sallama sai ya miƙe, ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kuwa ce wa alaikum assalam, sai ga aka kawai sai zauna. Ya kasa. Sai a samu wani ya ƙara da shi da ya ce sai gaba zai iya ba, bai saba ba. Saboda haka Ibnu sabil Allah ya ce a kula da shi. Wa ma malakat aymanukum, ma malakat aymanukum, malamai sukan fassara ta da bayi, saboda da za ga mutum yana da bawan da ke masa, da duk bayi suke wannan aikin da yanzu muke ɗaukar ma'aikata. To yanzu malamai suka ce tunda ba bayi, ma'aikatanka za su iya shiga ƙarƙashin wannan aya: direbanka, mai gadinka, mai maka shara, mai maka wanke-wanke. Ka san wani gidan idan aka ɗauko mai wanke-wanke, tsohuwa ake ɗaukowa wacce ta haifi mai gidan, ta haifi uwar gidan, amma saboda ta zo cin arziki sai ga yaran gidan suna wulaƙa, ke iya ana buga mata tsawa. To ka tara 'ya'yanka, in ka ɗauko dattijuwa za ta dinga muku aiki a gida, tara 'ya'yanka da mata ka ce wannan uwarku ce, ni ma zan dinga kiranta baba, don kowa ya san darajar ta gidan nan, ba wulaƙanta ta za a yi ba. Dan baba wani ce, maman wani ce, kakan wani ce, ta zo gidanka cin arziki, to kaka bari yayanka su wulaƙanta ta.
Wani mai gadin ka yawa babanka gadi, yawa kakanka gadi, ya zo yana maka gadi har yau bai man. Shi yasa wani da ya burge ni, da ya tashi Allah ya masa arziki, sai ya gina gidaje sababbi kar guda 10. Waɗannan sababbin gidajen guda 10, ashe a zuciyarsa ya kaddara zai ba wasu mutane guda 10. Farko shine direban babansa, na biyu mai gadin gidansu, mai kai su makaranta suna yara, mai musu aski, wani dattijo da ke kora su makaranta, malamin su na allo, malamin su na islamiyya. Duk wasu mutane da ba a kula da su, sai kowa sai kama hannunsa, sai ya kai shi ƙofar gidan, sai ya ce, "Baba, kaga gida?" Ya ce, "Allah, gida ya yi kyau." Ce, "To naka ne." Sai ga mutum ya fashe da kuka. Wani yana gidan haya, wani yana tsohon gida. Ya ce irin waɗannan mutanen an tashi lissafi ba a saka su. Ma'aikatanka ne, sun muku hidima, sun wa iyayenka hidima, da irin abokan babanka ko abokan kakanka wanda sun daɗe suna hira har babanka ya rasu ya basu. Irin waɗannan suna buƙatan kai arziki, duka saka su a ciki. Wa ma malakat aymanukum. Me ƙarshen ayar? Inna Allaha la yuhibbu. Sai Allah ya ce bana ƙaunar man kana, wanda ya kasance mukhtalan, mai takama. Waye mai takama? Wanda za a masa wa'azi ya kibi, wanda za a gaya masa gaskiya ya ki ɗauka, wanda za a nuna masa kuskurensa ya ki gyarawa. Wa ma malakat aymanukum, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son mai alfahari. Alfahari da kuɗi, alfahari da mulki, alfahari da sarauta, alfahari da mukami, alfahari da title, alfahari da kabila, alfahari da siyasa, alfahari da uba, alfahari da kyau, alfahari da kiba, alfahari da ni dan wane, jikan wane ne, baban wane ne. Duk inda ka kai ga wani alfahari, in dai ba kai alfahari kai musulmi bane, aikin banza ne. Saboda haka Allah ya ce la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Saboda haka jama'a, nan za mu tsaya. Ba wani gari sai ya waye. Duk wanda ka ji ana wa'azi ya ce sai gari ya waye, to dama ko ina garin ya waye masa ɗaya ne. Yanzu kai wancan yanzu shi ya ce gari ya waye saboda yana da mata. Bayan da za a iya gari ya waye masa anan. Amma duk wanda ka ji an ce gari ya waye, to dama ko ina garin ya waye masa duk ɗaya ne. In ya je gida ma dai kan masa, in ma zo na nan san makal, ko ina ya faɗi ɗaya ne. Saboda haka mun ƙi sai gari ya waye. Saboda gobe za mu je mu ga amare guda 300, mu ga angwaye guda 300. Kai, gobe za a raya sunna. Bayan daura aure, gobe za a raya sunna a garin nan. Allah shi ɗan zai sha wahala. Za a raya sunna. Allah ba waɗannan amare albarka su zauna da mazan su lafiya. Allah ba angwayen albarka su riƙe mazan su lafiya. Duk wanda yake da aure, Allah ya sa wa aurensa albarka. Wanda bai ba, Allah ya bashi mace ta gari. Wanda bai yi ba, Allah ba shi ta gari. Wanda bai da sana'a, Allah ba shi sana'a ya yi. Wanda yake da sana'a, Allah ya inganta ta, ya sa albarka, ya bashi alkhairi, ya gina gida, ya sai mashin, ya yi shadda, ya yi gida, ya yi aure, ya riƙe matar, ya ɗauke ta su je su umara, su je aikin haji, ya kai babansa haji, ya kai babanta haji, ya kai babarta haji, ya kai babarsa haji, ya kai limamin masallacin su haji. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي.